Wannan wa yake ɗan takarar gwamna?
Sha'aban.
Sha'aban. Na rantse maka da Allah, ko a APC ka ba shi takarar gwamna ba zai iya ci ba. Ai ba sahihin ɗan siyasa ba ne. Ka sani mun yi siyasa tare da shi. Kuma ya wahalar da shugaba Muhammadu Buhari irin watan hacca ice an sace shi. A lokacin shugaba ya ice an sace shi wajen kwana 2 ba gan shi ba, sai gashi ya fito buji buji wai da babu takalmi a kafarsa. Ai ba mai cin zaɓe ba ne. Idan ya ce ya masa tanyi ADC, wallahi idan ADC ma ya shiga a banza, ƙwara ma ya tsaya da wanda yake da farin jini a Kaduna, wanda yake da magoya baya a Kaduna irin Uba Sani. Ai rufin asirin duk irin waɗannan tsofaffin 'yan takarar, Uba Sani shine rufin asirinsu. Saboda idan an koma gwamnati za a yi da su, tun da shi kuma Sha'aban, Sani Sha'aban, mutum ne wanda yake kasuwanci, a bashi wasu kwangila. Kai, bari in gaya ma, Sha'aban yana ji na, Sani Sha'aban yana ji na. Ya aka kare a lokacin da aka saba tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da Malam Ibrahim Shekarau? Ya fito i gaya mutane abubuwan da Shekarau ya bayar a je a kaiwa mai girma shugaba Muhammadu Buhari na wasu motoci da wata teɓatan dabo. Ka je ka tambaye Sha'aban ya aka yi teɓatan dabo. Ni na faɗa maka, ni Ɗan Bilki Kwamanda, na san komai. Don haka babu abin da ya shafi watan banda ma siyasa. Wallahi dan na samu Sani Sha'aban ya fito ya shigo jam'iyya ta, wallahi ba zan munna ba.
Amma yanzu kana tunanin yaudarar da ya ce ana masa, wanda gashi tsawon lokaci duk da kasancewa Shi tsohon sakataren gwamnati ne ya ce suna yaudararsa, kuma gashi yana da alaƙa ta kusa da Nuhu Ribadu.
Wa shi ya faɗa ana yaudararsa? To akwai jimana akwai Akwai mayaudari a duniya irin Nasiru El Rufa'i da Malam Nasiru El Rufa'i da Ribadu da gwamnan Kaduna Uba Sani da Shehu Sani da kuma wani Bayarabe, ina jin sun kai su shida group ɗinsu. Don haka ya ko watan tsohon gwamna ya koya masa ha'incin siyasa, shi wannan sakataren gwamnati, ko da ka ce abokin watan Nuhu Ribadu ne, a da can Malam Nasiru El Rufai ba abokin Nuhu Ribadu ba ne, amma rashin gaskiya ta raba su. Shi Nuhu Ribadu mai gaskiya ne, shi kuma ɗan walawala ne a siyasa. Malam Nasiru El Rufai babu irin gatan da Buhari bai masa ba. Ai ba ɗan siyasa ba ne, kuma har yanzu bai ƙware da siyasa ba. Gatan da shugaba Muhammadu Buhari yi masa shi ya ciwo masa primary election, ya ce ina neman alfarma. A secondary election ya ce mutanen Kaduna, ina neman alfarma, ku zaɓi Malam Nasiru a gwamna. Aka zaɓe shi. Billahi lazi ba shi ya ci zaɓe da kansa ba. Ai ba mai farin jini ba ne a wajen al'umma, saboda abin da ya sa mutakabbari ne, baya ganin girman kowa, saboda shi gani yake da iliminsa da basirarsa babu wani mai ilimi ko mai basira a ƙasa gabaki ɗaya idan ba shi ba.
To dan ya shawara kwamanda, Misali shawara ce kawai, shigo jam'iyya ta, ai kaga babu laifi.
Ina zuwa tukunna. Jumana, ai mu muna ɗaukan idan mutum ya ce shigo jama'iyya ta, to i zama mashahuri ne a jama'iyyar. I zama kuma ba mai tallan bakan gora ba ne a siyasa.
Me bakan gora, kwamanda?
Bakan gora irin yan ficiki ficiki ɗin nan wannan ake cewa sai gora irin wani ake zuwa kasuwar ƙauye da shi. Ba marsa ba. Marsar gora ita ce kamar manyan 'yan siyasa irin su Uba Sani. Don haka idan ya zo yana ihu yanzu, in yana manya ce ya ce babu wasu dattijai a arewa, idan shi ma dattijo ne, su waye dattijan arewa? Saboda ma Nasiru El ba shi da kunya a siyasa, sai ya zo kuma ina cewa yanzu ya shiga ADC, ina neman wai dattijan arewa su zo su mara masa baya. Wannan wani rashin tunani ne. Kaga bai san siyasa ba.
Amma masa
Ni da na san siyasa, ko me kai mini, ko allura kai min ta juye da hankali, ba zan yi haka ba, domin na san siyasa, na san yadda take, kuma na san dattijanmu. Muna da dattijai a arewa 'yan siyasa, muna da dattijan malamai a siyasa, muna da dattijai a kasuwanci, mata da maza. Yanzu kuma ya zo ina neman haɗin kansa, billahi lazi idan danti shine, wallahi ba za a zaɓi Atiku ba. In kaga an zaɓi, ina zuwa, in kaga an zaɓi Atiku kawai saboda halin Atiku.
A'a. To ai
Amma wallahi Malam Nasiru El Rufa'i, Ai ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Ai autan fuka-fuki ne a siyasa, lalata abokin tashi, gashi da girman kai. Waye zai yi Malam Nasiru yanzu? Nutsuwa Uba Sani ina da ita, hankali Uba Sani ina da shi, tunani Uba Sani ina da shi, girman mutane Uba Sani ina da shi, biyayya Uba Sani ina da ita, mutunta mutane Uba Sani ina da ita. Amma ina gaya ma, Nasiru El Rufai ba shi da ko ɗaya a cikin wannan.
Amma da da hannun wa Uba Sani ya nasara a gwamnatin?
To dan haka shi wannan sakataren gwamnati A'a, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, Uba Sani kusan shi ya ci zaɓensa da kansa, ba Malam Nasiru ne ya ciyo masa zaɓe ba. Ƙarya yake yi ta siyasa idan ya ce shi ya ciyo masa zaɓe. Uba Sani
Wani fa aka ce ya je ya kwana a wurin bayan
A'a, to duk wannan ba capacity ne yake so in nuna na siyasa ba a matsayinsa na gwamna? Amma billahi lazini na san yadda aka ci zaɓen Kaduna. Kuma duk wannan ike lissafi, duk wani babba a Kaduna a PDP ɗaiɗai wanda bai ba Uba Sani gudunmawa ba, saboda an san cewa Uba Sani yaro ne mai hankali, mai tunani, mai girmama mutane, mai ba mutane kima. Yanzu duk ba gashi ba, ɗaya bayan ɗaya suna shigowa cikin jam'iyyar APC din saboda Uba Sani.
Amma gashi ai ita ma ADC yanzu tana taimako ɗauki ɗaiɗai a cikin jihar ta Kaduna.
A'a, waɗannan rubabbun 'yan siyasa ne, don Allah, ba 'yan siyasa ne na kirki ba. Duk ɗan siyasar kirki waye zai bar Uba Sani? Ba mai barin Uba Sani.
Kana nufin wannan matsala, wannan ba za ta ba ku matsala ba a nan gaba?
To ai mu mun ci zaɓen ma an gama 2027 da yadda Allah subhanahu wataala.
Ta yaya kenan?
Shi zai zama gwamna, sannan Aminu Zaria ya zama sanata na Kaduna ta tsakiya. Ai Allah ya gama, Allah baya sabon aiki. Uba Sani, in dai mutanen Kaduna wayayyu ne, ba gidadawa ba ne. Aikin da ike yi da nema 'ya'yansu makaranta, da yin asibitoci, da yin hanyoyi, da kashe kuɗi akan security, ije i nemo kuɗi a wata ƙasa. Ba a san ya nemo ba, izo i bayar da biliyoyin naira. Wannan Kuwait ta taimake shi, Qatar ta taimake shi. Ya ce gashi duk wannan na samu a jihata. Ka gaya min akwai wani gwamna da ya haka a Najeriya banda Uba Sani? Babu. Duk yawon da kaga Uba Sani yayi, yayi ne don ya je i nemo mafita a jihar Kaduna. Kuma gashi nan duniya take faɗan irin kayan noma da isiyo babu ishi. To kuma wannan kuma fa ina za ka kai? A in dai mutum mai hankali ne, mai nutsuwa, ba sha-sha-sha ba, hankakan takara, wallahi ba zai bar Uba Sani ba. Kuma jama'iyyar APC, Uba Sani za a yi a cikin jama'iyyar APC a Kaduna.
Wato kuna ganin cewar waɗannan jam'iyyu su PDP su ADC duk ba za su ba ku matsala ba idan aka zo zaɓen gwamna?
Wallahi duk da mai barin gama ruwa ne zai tafi da su.
Ruwa.
Ruwa zai tafi da su wanwar.
An ce fa an ji nauyinsa a siyasa shi gwamna Uba Sani yanzu.
Wane ne? Da ai nauyin Uba Sani yanzu ya haura kilo 1000. Da ina 500, yanzu ko ya haura kilo 1000 a siyasa.
Me kuka ɗora akan kilon?
Ya za ka yi da shi?
Ko dutse kuka ɗora?
Ya za duwatsu Duwatsu, abin da isa nace maka duwatsu, ruwa ba zai taɓa tafiya da magoyan bayan Uba Sani ba, ballantana ya tafi da Uba Sani.
Kilon ya ƙara nauyi. Au. Ba nauyinsa ba ne kenan ya sa nauyin kilon ya ƙaru.
Ai nauyin duwatsun su ne ayyukan da iyi, su ne suka zama duwatsu suka dandana ko'ina a Kaduna. Ba motsin da zaka yi saboda ayyuka da aka yi a lokal gama 27 ne ina jin.
Wanda ya zo ya tarar an yi ya ɗora daga inda aka tsaya.
A'a. To ai aikin ma da ake cewa Uba Sani, Malam Nasiru El Rufa'i, ba dan Uba Sani ba, billahi lazi na rantse da Allah wannan aikin ba zai yiwu ba.